Nan inda iyaye mata ke koyar da 'ya'yansu budurwai sana'o'in hannu da suka hada da ɗinki, kwalliya da kuma dabarun iya girkin abinci. A daidai lokacin da iyayen suka lura cewar 'yan matan na shiga cikin wani hali maras kyawu na rayuwa sakamakon rashin aikin yi.
Muka ga abin ya ta'azzara, yara ko ina ka gani suna yawo, 'yan mata ba aikin yi, ba sana'a, kuma suna abubuwa wanda bai dace ba da addininmu. Duk in muka tambaye su sai mu ga umma uba kisa abubuwan da suke ta yi kawai rashin ba su da aikin yi ne, ba su da makama.
'Yan mata 100 na ƙananan hukumomi guda biyar ne dai horon ya shafa, inda 40 a fannin ɗinki, 30 a fannin kwalliya, 30 kuma a fannin koyar da girkin abinci. Da iyayen suka bayyana mahimmancinsa a rayuwar ya mace yayin da ta shiga ɗakin aure.
Girki shine babban martaban mace.
A tare da tallafin da iyayen suka ɗora 'ya'yansu 'yan matan kan turba ta gari, su kansu 'yan matan sun fara tunanin dacewa da kyakkyawar madogara nan gaba kaɗan.
Mun gode ma Allah da har aka fara sa mu hanyar da za mu nemi abinci mu ci da halak mu a yau don mu dogara da kanmu. Shi a yau in aka ce kana da abin da za ka dogara da kanka, ba kai kaɗai ba, wani ma kana iya janyowa jikinka.
Ɗaya bayan ɗaya dai matasan da suka samu horon kan girkin abincin na ganin ko baya ga abincin sayarwa, shi kanshi kula da mai gida ai babban arziki ne.
Mun koyi awara, dambu, alala da fankasu. Gaskiya na ji daɗi sosai, saboda in baka iya ba wasu abun ba matsala ne. Mijinka zai buƙaci wani abu, barantana yanzu watan Ramadana zai yana marmarin fanke ko dambu ko alala ko awara. Kenan in baka iya ba akwai matsala.
Horon dai ya haɗa da masu gata, ma'ana waɗanda iyayensu ke raye, da kuma marayu wanda ke ganin shi kanshi horon gata ne a gare su.
Koyar da abinci, awara, dambu, fanke da kuma alala. Duk mun koya kuma masha Allah, gaskiya mun gode ma Allah. Kamar mu marayu wanda tsakani da Allah ga mu nan ba uwa ba uba, kana zamne sai ka kula da kanka da ɗan da gare ka. Gashi nan Allah ya kawo tallafi kai tsaye, Allah ya kawo mana, mun gode, mun gode sosai wallahi.
Duba da ci gaban da ke tattare da tsarin iyayen, masu ba da horon na ganin iyayen 'yan matan ba ƙaramin tunani suka yi ba a wannan zamani na lalacewar tarbiyya.